Muna sa ɗan ƙara bayani a cikin bambanci tsakanin shama'il, khasa'is da fada'il, ina ji na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a yanda malamai suke amfani da su a cikin abubuwan da suka wallafa da ya shafi wannan ɗin. Shukran.
To, ya ce yana son a ƙara bayani a cikin bambancin shama'il da khasa'is da fada'il. To, malamai suna amfani da duka waɗannan lafazin guda uku. Idan aka ce fada'il, wato ana nufin abubuwa na falala da Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da su, wanda suke suna nuni da ko dai fifikonsa akan halitta ko kuma fifikonsa akan al'ummansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A khasa'is, wato abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da su daga sauran mutane, abubuwan da Allah ya keɓance shi da su, sawa'un na cikin halitta ko na cikin halaye ko na cikin zamantakewa. Shama'il wato ana amfani da shi akan dukkan abin da ya shafi wato manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da girman darajansa, domin shi shama'il bambancin shi da khasa'is zai iya nuni zuwa ga ɗaukakan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ne, musamman cikin halayensa da cikin halittansa. Idan an ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam mai gaskiya ne, kaga wannan min shama'ilihi sallallahu alaihi wa sallam, amma laysa min khasa'isihi. Zai a sami wani mai gaskiya, manzan Allah amin ne, min shama'ilihi sallallahu alaihi wa sallam, amma ba dole min khasa'isihi ba, sai dai ya fi kowa sallallahu alaihi wa sallam. Yawanci masu talifi suna haɗa duka waɗannan, sai su kira su ash-shama'il, sai su wallafa littafi da sunan ash-shama'il na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato lokacin da suke son su yi magana akan abubuwan da ya fifita manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ya keɓance shi daga sauran mutane. Wallahu a'lam.